Bidiyon tsiraicin Maryam Booth: Ana farautar mutum biyu bisa ɗauka da sakin bidiyon. Shugabannin masana'antar fina-finan Hausa suna taimakawa jami'an tsaro domin kama wasu mutum biyu da ake zargi da ɗaukar wani hoton bidiyo na fitacciyar jaruma Maryam Booth tsirara tare da yaɗa shi a social media. Tun daga lokacin da guntun bidiyon ya ɓullo ya fara yawo gadan-gadan a gari, an faɗa wa mujallar Fim cewa yau shekara 3 kenan da ɗaukar bidiyon. A bidiyon mai tsawon daƙiƙa 3 kacal, an ga kyakkyawar jarumar ta Kannywood tsirara tiɓir a cikin ɗaki kamar ta fito daga wanka, babu komai a jikinta sai ɗankwali a kanta. Akwai tabbacin cewa wanda ya yi bidiyon ya ɗauke ta ne da gangan ba tare da amincewarta ba, domin kuwa da ta ankara ana ɗaukar ta sai ta yi wuf ta ƙwace wayar da ake ɗaukar ta da ita. Mujallar Fim ta yi ƙoƙarin jin ta bakin jarumar, amma wakilinmu ya ji wayarta a kashe. Sai dai shugaban ƙungiyar jaruman Kannywood ta jihar Kano, Malam Alhassan Kwalli, ya tabbatarwa da mujallar Fim cewa ƙungiyarsa ta shiga cikin lamarin, tana taimakawa wajen ƙoƙarin kamo wasu mutum biyu, namiji da mace, waɗanda aka tabbatar da cewa su ne suka saki bidiyon a gari bayan sun jima suna cutar Maryam tare da yi mata barazana. Cewar Kwalle, a tsawon shekaru 3 da suka gabata, matasan biyu sun dinga karɓar kuɗi a hannun jarumar a bisa tsoratarwar cewa idan ta hana su kuɗin za su saki bidiyon duniya ta gani. Kwalle ya ce, "To gaskiya wannan abu ne da ya shafi rayuwarta, ba na harkar fim ba ne, amma abin da muka bincika muka samu labari shine wannan abin ya faru ne kusan shekaru 3 da suka wuce. Kuma yaran da suka yi abin sun yi ta yi mata barazana da shi kan ta ba su kuɗi, idan ba haka ba za su saki bidiyon, kuma akan haka suka karɓi kuɗi masu yawan gaske a wajenta don gudun kada abin ya bayyana. To a shekaran jiya ne Laraba ne ɗaya daga cikinsu ya ce ta ba shi kuɗi zai kai mahaifiyarsa asibiti, ita kuma ta ce ba za ta ba su kuɗi ba kuma ta gaji da ba su kuɗinta. Don haka ganin ba a ba su kuɗin ba suka saki bidiyon a idon duniya, kuma akwai shaida ta banki yadda aka riƙa tura musu duk abin da suka nema a wajenta. Don haka ana nan yanzu ana bin hanyar da za a kama su. Shi kuwa sakataren ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa ta ƙasa MOPPAN reshen jihar Kano, Malam Salisu Muhammad Ofisa, da mujallar Fim ta yi masa tambaya dangane da lamarin, sai ya ce, "Mun san da maganar, amma mu a matsayinmu na shugabannin harkar fim babu wani abu da za mu iya cewa, kawai abu ne da ya shafe ta ba harkar fim ba." A yanzu dai waɗanda ake zargi da sakin bidiyon sun yi ɓatan dabo, jami'an tsaro na neman su ruwa a jallo. Wata ƙawar Maryam Booth ta faɗa wa mujallar Fim cewa al'amarin ya girgiza jarumar matuƙa. Ta yi kuka domin baƙin ciki kan wannan cin amana da aka yi mata. Wakilinmu ya samu labarin cewa yawancin 'yan fim da suka ji labarin ɓullowar bidiyon sun tausaya wa Maryam, suna faɗin cewa ba laifinta ba ne ba, kuma ba sabon abu ba ne yarinya ta fito wanka daga banɗaki tsirara gaban ƙawarta, musamman a cikin ɗaki. Wakilinmu ya rawaito cewa ba kasafai ake samun irin abun ya shafi 'yan fim ba. Ya ce rabon da wani bidiyon tsiraici na wani ɗan fim ɗin Hausa ya ɓullo a social media tun shekarar da bidiyon Maryam Hiyana ya fita. A fagen siyasar Najeriya kuwa an sha samun bidiyoyin tsiraici na zaɓaɓɓun shugabanni da waɗanda aka naɗa muƙamai sun ɓullo a social media. Ko a Farkon wannan makon wani guntun bidiyo ya ɓullo a kafafen sada zumunta na wani sanata daga arewacin ƙasar nan, shi ma ya fito zigidir daga ɗakin wanka.